Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shiga cikin shirin akwai faɗakarwa game da gidauniyar marayu da muka fara ta tallafa marayu a cikin wannan wata mai tarin albarka, wato a wannan goman farko ta watan Zulhijja. Cikin ikon Allah, kamar yadda a jiya muka sanar da ku cewa daga shekaran jiya waccan daga zuwa jiya mun haɗa kuɗi kimanin naira 200,000 waɗanda ‘yan uwa suka saka na tallafin abin da za a taimaka wa marayu. To ga wani albashir cikin taimakon Allah, a jiya ɗin wani ɗan uwa shi kaɗai ya saka naira miliyan 1 a cikin wannan asusu. Allah Ubangiji ya saka masa da dubin alkhairi. Muna roƙon Allah wannan kuɗi da ya ba da, Ubangiji ya linka masa biliyoyinsu. Yanda ya taimaki marayu da wannan kuɗaɗe, shi ma Ubangiji ya taimaki tashi zuriyar da ku da kuke taimakawa gaba ɗaya. Na masa addu'a ta musamman ne saboda girman abin da ya ba da. Banda shi akwai ƴan uwa da sun tattallafa, domin akwai wanda ko a jiya na ga wani ya saka naira 25,000. Allah Ubangiji ya saka muku da dubin alkhairi. Wanda muka lissafa kuɗin kawo yanzu, kuɗin sun kai kimanin naira 100,000, wato 1,300,000. Wannan su ne kuɗaɗen da muka haɗa zuwa yanzu, kuma har yanzu waɗanda Allah ya hore suke da halin sakawa su ci gaba da sakawa, saboda mun samu ƙarfin gwiwa yanzu na mu yanka wa marayu abin da za mu raba musu na nama, mu siya musu abinci mu raba musu, sannan kuma mu taimaka wasu da dama tuni sun kawo mana ƙorafi game da abin da ya shafi matsalar gini. Baya ga haka, wata 'yar uwa daga Libya, daga ƙasar Libya, wacce in ba ku manta ba a baya na kawo muku shiri na musamman akan ta, wacce ta turo da naira 100,000 tana neman a wato ta ba da tallafi ga wata baiwar Allah da muka nuna hoton gidanta, ta ba da wato ko gudunmawar a gyara mata wannan gidan, wanda tuni an yi gyaran gidan, sai dai ita da kanta wacce ta ba da tallafin ta nemi a saka bidiyon, ba ta buƙatar sai an saka bidiyo din, shi yasa ma ba mu saka bidiyo ba, amma dai an yi wannan gyaran gida tuni an kammala. To cikin ikon Allah a yau ma ta kira mu a waya ta tabbatar mana ta turo naira 100,000, sannan ta nemi da a ba waccan mata mai ainihin wato ko wadda aka gyara mata gida wato ko 25,000, da wata mata da na taɓa baku labarin wasu sun nemi su lalata mata yaya, a bata ita ma naira 25,000, wacce sun nemi a taimaka musu ne, wanda suka nema ya ƙi taimaka musu ake nema a watsa su. To ta ce a ba su su ma 25,000, dama a baya ma ta taimaka musu, sannan 50,000 a saka a cikin wannan gidauniya. Haka kuma ma wata baiwar Allah da ta kira mu daga ƙasar Ingila, ita ma muna mata jinjina da bisa ƙoƙarin da take na taimaka wannan gidauniya a duk lokacin da wato ko aka sanar da cewar ga buƙatar a taimakawa marayu. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin ladan, ya ba mu ikon sauke nauyin wannan amana. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da mai kyautatawa da mai munanawa ba za su taɓa daidaita ba har abadan abada, kamar yadda wuta da aljanna ba za su daidaita ba har abadan abada, kamar yadda annabi da shaidan ba za su taɓa daidaita ba har abadan abada, kamar yadda haske da duhu ba za su taɓa daidaita ba har abadan abada, kamar yadda ruwa da wuta ba za su daidaita ba har abadan abada. A jiya mun gabatar muku da shiri na musamman game da mutuwar shahararren ɗan wasan Hausa, wannan daraktan fina-finan Hausa Izzar So mai suna Nura Mustapha, wanda a jiya mun kawo muku bayanai masu muhimmanci game da shi, inda muka bayyana cewa ya samu shaida ta gari, mutane da dama sun yabe shi da cewa mutum ne mai san addini, mai san manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta dalilin haka ne muka yi magana a kansa, muka faɗakar, kuma muka yi awo tsakaninsa da wacce ta riga mu gidan gaskiya daga cikin shahararrun 'yan TikTok, wacce ita ma mun yi magana a kanta, sai dai mu nema mata gafara. To a yau ma muna tafi da wani awon da za mu ƙara yi tsakanin wannan mutuwar wannan bawan Allah Mustapha, wato Nura Mustapha waye, da wani shahararren ɗan fina-finai, duk da yake bana ji yana cikin waccan masana'anta ta Kannywood, kamar yadda da jimawa na taɓa magana a kansa, wani ya ce da ni ai ba ɗan Kannywood ba ne, amma dai shi ma dai yana yin fina-finai nashi na kansa. Wannan mutum mai suna Babalaye yana yin abubuwa na rashin kyautawa waɗanda nake ganin cewa ya kyauta a ce an isa masa da wannan bidiyon, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya ɗauki darasi game da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda sun riga shi shiga cikin masana'antar fina-finai, da waɗanda suka kyautata da waɗanda suka munana, tsakanin samari da 'yan mata da zaurawa da manyan mutane da yara da ƙanana, waɗanda gaba ɗaya yanzu suna cikin makabarta, suna kwance a kabarbaran su, suna karɓar sakamakon alherin da suka yi ko kuskuren sharrin da suka aikata. Wannan bawan Allah a cikin bidiyoyinsa yakan nuna da'iman alaƙa ta wato ko kamar jima'i, ko ma iya cewa alaƙa ta wato auratayya wani lokacin, ko wani abu na fasikanci dai wanda bai kyauta a ce musulmi mai imani yana nuna ba. Bari ba ku misali kaɗan daga cikin bidiyoyinsa. Yanzu wannan bidiyo da kuke gani wata baiwar Allah ce daga cikin waɗanda ya ce masoyansa ne, tana ƙaunarsa, ta kawo masa ziyara. A cikin wannan bidiyo da zan sa muku za ku je yana cewa shi bai san matsayinsa ya kai haka ba. Abin takaici, a ƙarshen bidiyon sai gashi wannan baiwar Allah ta rungume shi, kuma bai hane ta ta aikata wannan runguma ɗin ba.
Wadda take da muradin ganin ka tuntuni, burinta bai samu cika ba Har state uku ta je neman ka, sakamakon wasu 'yan dalilai ba ku samu kun haɗu ba. Yau ga ka a cikin Obajana ne, me zaka ce wa masoya waɗanda suke da buƙatar ganin ka ba samu ganin ka ba? Yanzu ga dai ita wannan burin ta ya cika.
Wallahi abin ya ban mamaki sosai. Na yi mamaki sosai kuma dai farin ciki. Ban taɓa tunanin zan iya kai wannan matsayin ba da za ta yi ta bibiya ta duk inda na yi tana so ta gani, amma Allah bai ba, kuma ba ta yi zuciya ba.
Na'am.
Ba ta yi fushi ba, ta yi haƙuri.
Na'am.
Gashi kuma an ce mahaƙurci mawadaci.
Tabbas. A to ke malama, me zaki ce yau tun daga shi dai burin ki ya cika, Allah ya cika miki burin ki, yau kun haɗa a Obajana. Ana ji kamar an ce kin je kamar state biyu ne ko uku, Allah bai sa kun samu haɗuwa ba. Allah sarki.
To magana ta gaskiya, wannan shine tsagwaron rashin kyautawa. A ce mutum Bahaushe wanda yake amsa sunan musulunci, yana da uwa, yana da uba, yana da ƴan uwa, yana da abokai, ya fito ya bidiyo irin wannan ya saki a social media. Wata mace ta rungume shi kuma ya iya ɗora bidiyon a matsayin shaida ce ta cewa yana da masoya. Ire-iren bidiyoyinsa da muke gani suna yawo a social media, ana nuna kwartanci ko gashi ba riga a jikinsa da dai abubuwa marasa kyautawa, abubuwa ne da idan ya sake ya mutu a kai za su janyo masa azabar kabari. Abubuwa ne da za su janyo masa fushin Allah subhanahu wataala. Abubuwa ne da za su iya sawa ba zai gama da duniya lafiya ba in bai tuba ba. Ba fata nake masa ba, amma yanda dalilai na Qur'ani da Sunna suka nuna, mutumin da yake yada alfasha tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Mutumin da yake yada alfasha yana da azaba mai radadi. Bari in karanto muku daga cikin suratul Nur. Allah subhanahu wataala na cewa innal ladina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lalle ne waɗanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin masu imani, ma'ana ka riƙa yin fina-finai ko wani abu wanda yake ba alkhairi ba ne, alfasha ne, yana koyar da zina, yana koyar da fasikanci, ko ba wani irin abu ne na sharri, ka riƙa yaɗawa a cikin mutane ta yanda wasu za su koyi da kai cikin wannan miyagun abun. Allah ya ce masu wannan suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da azaba mai raɗaɗi a lahira. A nan azaba mai raɗaɗi a duniya, Allah yana nufin za su yi rayuwa ba mai albarka ba, za su haɗu da takaicin duniya ko ba daɗe ko ba jima. Rayuwarsu ta duniya ba za ta yi kyau ba. Sannan ranar gobe alƙiyama makomar su wutar jahannama. An yi asarar duniya, an yi asarar alƙiyama. Da yawa mutane sukan jahilci ukubar Allah subhanahu wataala. Idan an ce mai laifi kaza za a masa kaza, sai mutum ya riƙa kallon abin da sauƙi ko ya riƙa kamanta da wani abu ƙarami. Shi yasa Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ku ne baku sani ba. Ma'ana shi ya san irin abin da ya tanadar muku na wulakancin duniya da na lahira. Sannan da alkhairin da zai same ka da sharrin da zai same ka, Allah ya sani, kai baka sani ba. Saboda alfashar da kake yadawa, in Allah ya so sai ya hana ka alkhairin, sharrin da kake gudu sai ya rubuta ya same ka. Duk wanda aka ce ya san abin da zai cutar da kai, ya san abin da zai amfanar da kai, to wannan din ya riga ya gama da kai. Kai baka san me zai same ka gobe ba, shi kuma ya san me zai same ka gobe. Ba ka da ikon kanka a gobe, shi kuma yana da iko a kanka a gobe. To shi ya ma tanadin wannan, ya ce zaka wulaƙanta a duniya, zaka wulaƙanta a lahira, matuƙar baka gyara halayenka ba. To idan mutum ya fahimci wannan zai gane kuskuren mutum ya riƙa yada irin waɗannan bidiyoyin. Sannan wannan bawan Allah zan so ya duba abin da ya faru ga wannan marigayi a Nura Mustapha, wanda da ya mutu sai aka riƙa fito da bidiyoyinsa, waɗanda duka bidiyoyin suna nuni da cewa mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne wanda yake mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ne da lahira take a zuciyarsa.
Director. Director.
A cikin wannan bidiyo da kake gani, wannan baiwar Allah ta nemi ta musu selfie na bidiyo shi da ita, ta ce bari ta samu abin da za ta yi posting in ya mutu ta saka. Idan wani ne fasata zai, inda a ce zallar duniya ce a gabansa, ko ya dakatar da ita. To amma da ke wal Allah dama lahirar tana ransa, bai wani damu ba, kuma bai daga gurin ba har sai da ya wa'azi. Bari in sanya muku bidiyon ku saurari yadda ta wakana tsakaninsa da wannan yar fim da suke tare.
Director. Director. Zan samu wanda zan yi posting ne in ka mutu.
To Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya sa annabi ya cece mu.
Amin. Allah ya sa an mun mutu mu kwanta.
Amin ya Allah.
Barka da shan ruwan
Allah saboda Alkur'ani, saboda alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa mu cika da imani.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Muna yi muku barka da shan ruwa.
Allah ka raba mu da aikin alfasha, Allah ka raba mu da aikin munkari.
Amin. Amin.
Allah 'yan mata da suke tumbele a tuntuya, Ubangiji ka shirye da su.
Amin.
Babu shakka babu wanda zai irin wannan abin da wannan bawan Allah yayi sai mutumin da ake sa ran zuciyarsa tana cike da imani. Idan muka duba za mu ga bai daga gurin da yake ba har sai da ya wa'azi ga mata masu raye-raye, ya nemi tsarin Allah daga alfasha. Allah sarki bawan Allah, muna roƙon Allah ya ji kanka, ya gafarta ma, ya haskaka kabarinka, ya yafe ma gaba ɗaya kusakuranka. To yanzu idan Babulaye ya duba wannan bawan Allah, irin waɗannan su ne bidiyoyin da ya bari.
Kai kuma zaka so a riƙa bankaɗo waɗannan bidiyoyin da kake mace ta rungume ka, da waɗancan bidiyoyi da kake yi ba riga ana cewa ga mace nan da matar aure an kama su, da dai abubuwa makamanta wannan. Shin wannan ita ce faɗakarwa? Babu shakka ya kamata a matsayinka na musulmi, na wanda kake matashi har yanzu da sauran lokaci, ka tsaya ka gyara tafiyar ka ta gaba. Ina kiran ka zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka duba girman Allah, ka tuba daga irin waɗannan abubuwa. Ka sani cewa kana raye a duniya ba tare da ka san me zai same ka gobe ba. Me goban shine ya tanadin azaba, wulakancin duniya ga wanda yake yada alfasha, da wulakancin lahira ga wanda yake yada alfasha. Babu shakka ire-iren waɗannan bidiyoyin yada alfasha ne. Muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala ka duba. Wani abin takaici, za ka ga cewa kowa yana so a ce idan ya mutu ya samu irin wannan yaban. Kowa so yake a ce shi na kirki ne, babu wanda zai so ka ce shi ba na kirki ba ne ba. Sannan idan muka duba fitinar da muke ciki yanzu a zamanance, za mu ga cewa mutane da yawa suna munanta alaƙar su da Allah, suna rayuwa wacce take ba mai kyau ba. To amma kuma ba ma su damu da menene zai biyo baya ba, matuƙar suna samun kuɗi. A zaton su tunda sun samu kuɗi shikenan, kuma amma su ne ba su sani ba. A haƙiƙa a wajen Allah suna cikin fushi, a haƙiƙa suna cikin matsala, suna cikin musiba, sani ne ba su ba. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: am hasibal ladina ishtarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an ma ahyahum wa mamatuhum, ya ce sa'a ma yahkumun. Shin waɗanda suke aikata miyagun laifuka, suke aikata abin da ba ma so, abin da muka hana, suna tunanin za mu sa rayuwarsu ta zama iri ɗaya wajen wanyewa lafiya da waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira? Rayuwarsu ta zama ɗaya wajen wanyewa lafiya ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira wajen mutuwarsu ta zama iri ɗaya? Allah Ubangiji ya ce sa'a ma yahkumun, abin da suke hukunci ya munana. Ma'ana ba yanda za a yi ka gama sheki aya a duniya, ka riƙa abin da kake so ka ce kuma za ka ga daidai a duniya, ba zai yiwu ba. Kai ma za ka yi ta haɗuwa da tangarɗa, ko da an ƙyale ka na ɗan wani lokaci to ta lalace. Idan aka fara haɗa ka da musibu, Allah kaɗai san iyakar inda baƙin ciki zai tike da kai. Sannan bayan lokacin mutuwa za ka haɗu da musiba da tashin hankali har abin da ya biyo bayan mutuwa ɗin. Sheikh Nasiruddin Sa'idi, Allah masa rahama, wajen tafsirin wannan ayar ya faɗi wata magana da ya kamata mu karanto nassinta. Yake cewa am hasibal musii'una al-kathiru al-mukthiruna min adh-dhunubi al-muqassiruna fi huquqi rabbihim an naj'alahum kalladhina amanu wa amilus salihat. Shin waɗanda suke masu munantawa ne, waɗanda suke yawaita zunubi, amma kuma wajen aikin alheri, wajen haƙƙin Allah subhanahu wataala, ayyukan da'a da Allah ya ɗora musu na haƙƙi, masu nisanta ne, masu tauyewa ne, ba sa cika haƙƙin Allah, suna zaton mu sanya rayuwarsu su zama daidai da waɗanda suka yi imani suke aikata aiki na ƙwarai, bi an qamu bi huquqi rabbihim wajtanabu masakhidahu wa lam yazalu mu'thirina ridahu ala hawa anfusihim. Su zama daidai da waɗannan waɗanda suka tsaya wajen sauke haƙƙin Ubangiji, suka nisanci duk abin da zai fusatar da shi, ba su gushe ba suna fifita yardar Allah akan son zuciyarsu. Shin za su zama ɗaya? Shi wannan yana bin son zuciya, inda zuciyarsa tana son abu, ko da Allah baya so, ko da manzon Allah baya so, to dole sai ya aikata. Duk irin wa'azin da za a masa zai toshe kunnensa, cha zai ma mutane ba su waye ba, ko kuma mutane hasada suke masa. Ya zaɓi son zuciya akan bin Allah. To shin wannan zai zama daidai da waɗanda suke bin Allah kuma suka fifita da'a ga Allah, suka fifita neman yardar Allah akan son zuciyarsu, su zama sawa'an, a ce su zama ɗaya fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira? Ma sa'a ma zannu wa hasibu wa sa'a ma hakamu bih. Abinda suke zato suke hukunci da shi ya munana. Fa innahu hukmun yukhalifu hikmata ahkamil hakimin wa khairil adilin wa yunaqidu al-uqul as-salimati wal fitr al-mustaqimati. Yake cewa domin wannan hukuncin da suka ya saba wa hikimar Allah mai hikimar masu hikima, mafi alkhairin masu adalci, kuma hakan ya saba wa lafiyayyen hankali da ɗabi'a wacce take lafiyayya miƙaƙƙiya. Wa yadadu ma nazalat bihi al-kutub wa akhbarat bihi ar-rusul. Hakan ya saba wa abin da Allah ya sauka wa annabawa cikin littattafai da abin da annabawa ke ba da labari a littattafansu cewa wanda ya bi Allah, Allah zai kyautata rayuwarsa ta duniya da ta lahira, wanda yake saba masa Allah zai wulaƙanta shi a duniya da ta lahira. Yadda da wannan ya saba wannan hukuncin da annabawa ke ba da labari. Malam ya ce balil hukmul waqi'ul qat'i, bari wannan zance hukuncin da aka ga yana faruwa yanke kai tsaye, annal mu'minina al'amilina salihati lahumud da nasr wal falah was sa'ada, cewa muminai masu aikata ayyuka na ƙwarai suna da cin nasara da rabauta da arziki da lada gwaggwaba Fil ajil wal ajil, a duniya da lahira. Yake cewa kullun ala qadri ihsani, kowanne daga cikin mu'mine zai samu wato rahamar Allah da arzikin Allah da tagomashin Ubangiji da taimakon Allah gwargwadon kyautatawarsa. Wa annal musii'ina lahum al-ghadab wal ihanatu wal azabu wash shaqa'u fi dunya wal akhirah. Kuma cewa masu munantawa suna da fushin Allah da wulakanci da azaba da tabewa da rashin nacin sa'a a rayuwa a duniya da kuma ranar gobe alkiyama. Haka Sheikh Nasiruddin Sa'idi ya fassara wannan aya. To kaga kenan ba yanda za a kashe ki aya kai sharholiya kuma ka ce wai rayuwarka za ta yi kyau kamar yadda rayuwar wanda ya bi Allah za ta yi kyau, ko kuma a'a in ka mutu wajen mutuwa ka samu sauƙin mutuwa irin yadda mumini zai samu sauƙin mutuwa, ko ka samu yabo irin nasa, ko da wasu sun zo sun yi shaidar zur suna yabanka abin akan abin da ba haka ba ne, shaidar zur ce, suna bata bakin su ne, wannan ba zai sa ka sami rahmar Allah ba. Da haka zaman lafiya ka ɗaya ka aikata alkhairin da ko da ka mutu wannan alkhairin ko da ya ci gaba da gudana, ko kuma alkhairi ne da ko da ya dakata ba zai zame maka nadama ranar gobe alkiyama. Amma ka aikata laifuka irin waɗannan waɗanda za su janyo ma azabar kabari da tsinuwar Allah a duniya da lahira, babu shakka bai kamata mumini ya sifanta da irin waɗannan siffofi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mana kusakuran mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya ji kan wannan bawan Allah Malam Nura Mustafa, ya haskaka kabarinsa, mu ma in ta mu ta zo Allah ya samu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.